San abubuwa ne guda biyu. Wannan abubuwan nan wato abubuwa ne masu mahimmanci. Na farko, hutuba tana bayani ne akan halin da muke ciki yau, matsalolin da muke a ciki yau, shine wato tsadantar da kaya na saisuwa. Wato yawancin hutubar yau za ta yi bayani ne akan 'yan kasuwa. Na biyu, tana bayani ne akan waɗanda su kuma ba su tashi tsadantar da kaya sai sun ga watan Ramadan. Don haka za mu koma ɓangare na farko. Hutubar mu kamar yadda na ce tana bayani ne akan tsadantar da kaya. Don haka in muka duba, wannan abu ne wanda kusan ne yanzu halin da muke ya shafi duka duniya gaba ɗaya, wanda an sani an tabbatar da haka. Wanda yana daga cikin dalilan da suka kawo haka shine wannan ciwon da ya zo na corona, wanda ya zama dalilin duka yawancin kamfanonukan duniya. Kun ga wasu sun yi kusan shekaru 2 ba su aiki, wasu kusan shekara 1 ba su aiki, ba su yin intajin kayayyakin da ake. Wanda wani kamfani in yi wata 1 bai aiki ba, to sai abin ya shafi duka ƙasashen da suke aiki da shi. Saboda ga tsari na aiki kaga yankewan kaya matsala ne, saboda yankewansu ke kawo tsadarsu. To kusan dai ƙasashe duk duniya ko ina akwai wannan matsala. To don haka jama'a, matsala ce mu mun yi itirafi da ita, mun san eh akwai ta, ba wai babu ba ne. Ita ta kawo tsadan kaya, ta kawo ƙarancin su. To amma abin da ke so mu sani shine sai mu koma mu tarihi. Shi al'amari kullum in kana so ka hutar ma kanka ka samu sauƙi, da kaga matsala ta faru, to ba wai gare ku ta fara ba, irin ta ta taɓa faruwa, ta sha faruwa, sai ka bincika ka gani da ta faru ɗin kafin menene ya kawo ta, sannan kuma menene ya zama dalilin ɗauke wannan matsala. Kenan shi matsala duk yadda take tana da hulul da za a gano bakin zaren. Na farko, lallai yawan saba ma Allah yana kawo irin wannan matsaloli, wannan ko shakka babu. Mu da kanmu gabaki ɗaya mun san da haka. Saboda in muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a akan wasu mutane waɗanda ba su kyauta ba, wasu azzalumai. Annabi ya yi lala addu'a a kansu. Annabi ya yi addu'a ya ce, Allah ka tseratar da kuma ka taimaki muminai waɗanda suke da rauni, Allah ka taimake su, ka ƙarfafa su. Annabi ya musu addu'a. Amma da ya zo ga wasu sai ya yi wata lalan addu'a a kansu, ya ce Allah ka tsananta tsananinka a kan mutanen ƙabilan Mudar saboda sun ci amana. Annabi ya yi addu'a har kunuti annabi ya yi a kansu. Da wayanda suka zo, wanda tarihi ya tabbatar da su, suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su mutane mahaddatan Qur'ani da za su je can ƙasashen su su koyar da su Alƙur'ani. Annabi ya zaɓi manya-manyan gogaggi wajen Alƙur'ani ya ba su. Suna tahiya, suna zuwa daidai dutsen Uhud, bayan shi duka suka kashe wannan mahaddatan Qur'ani. Su ma annabi ya yi lalan addu'a a kansu ta Allah ya tsine musu albarka. Annabi ya ƙara addu'a ya ce Allah ka sanya shekarunsu masu tsanani su gamu da fari su rasa ruwan sama kamar yadda ka jarabci mutanen Annabi Yusuf na lokacin Annabi Yusuf da aka samu yankewar ruwa tsawon shekaru 7. Don haka jama'a, kenan wanga na nuna mana cewa saba ma Allah yana kawo yankewar arziki. Kai, amma tsaida ma matsalolin da sauran ƙasashe suka shiga. Mu bana yaya damana ta kasance? Mun samu matsala ƙwarai wajen damana. Don haka mu je mu gyara halayyarmu. Don haka mu yawaita istighfari. Allah ya ce, "Qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midrara." Duka Allah ya ce kuna yawaita istighfari, ku tuba zuwa ga Allah. Allah zai ba mu ruwa na sama masu albarka da komai da komai, duk wani albarkatu na gona za mu same su. To don haka yana daga ciki kuma in muka duba, kamar yadda na riga na ce, duka ƙasashen duniya ne suke fama da irin wannan matsala da ake ciki. Yau muka duba aya Alkur'ani ta tabbatar mana da cewa duk abin da ya same ku na wata musiba, na wani abin bacin rai, duka yana da alaƙa ne da abin da ku kuka aikata. Ayyukan da kuka yi su suke ja muku wannan fitintunu. Don haka Allah yake cewa kuma waɗannan da suke saɓa ma al'amarin shi su yi hankali, su yi hattara.
Kada wata musiba ta same su, sannan wata fitina ta same su, ko kuma wata azaba ta shafe su mai tsanani. Kenan ku kiyaye. Kaga wannan tahziri ne Allah yake muna gabaki ɗaya, saboda ita musiba irin haka in ta zo, ba wai wayanda suka yi laifi kaɗai ba za ta kama ba, a'a, har da wanda bai san hawa bai san sauka ba sai ta shaye shi. To dan haka in muka duba akwai abubuwa diwa waɗanda ya za mu yi mu yi mamaki cewa gashi abinci ya yi tsada, sannan kuma duk wani abu da ka sani na amfani yau jama'a komai ya yi tsada. Har wanda bai da alaka da tsadan ma ya sa kaya sun yi tsada. Yau ko mai kwalan ne in ka zo sai ya ce maka ai baka sani ba an ƙara kuɗi. Iska wanga da za a sa maka dala 20 yanzu sai ka zace maka dala 40. To kaga wanga duka musiba ne, rashin tausayin mu wallahi shi ke kawo haka. Mi a alaka sana'aka da cewa yanzu an ƙara kuɗi, menene alaka? Wasu sana'o'insu ba su da wannan alaka. Mai aiki hannu yau wasu daga ciki ba su da wannan alaka. Yau ɗan gara sai ka ji ya ce maka a aikin da zai maka ka bashi jika 5 da yanzu in ka bashi jika 5 ko kallon ka bai, sai ka ji ya ce baka dibi yanzu komi an ƙara mai kuɗi. Shi yanzu abin da zai ja mai hankali, a kowa na ta ƙara kuɗi yana samu, bari ni ma in ƙara bisa nan aiki. Wannan azaba yake kawo, fitina yake kawo ga cikin ƙasa. To don haka in muna gyarawa mu gyara. Yana daga ciki kuma abubuwa, mu duba mutanen Fir'aun, Allah ya azurta su, ya azurta su albarkatu kala-kala na fannin abin da ya sha albarkatun ƙasa, na gona, na wani ne duka Allah ya ba su. Duk da yake Fir'auna da zaluncin shi da komi, sai Allah ya ba su wannan arziki. Amma da abun su ya wuce gona da iri, suka fara cutar da musulmai. To ka duba abubuwan da Allah ya jarabce su. Yana daga cikin su wannan mutane, ka duba fa, wanda sun samu ni'imomi da wasu ba su same shi ba. To wayannan mutane na zamanin Annabi Musa, amma kaga da Allah ya tasan musu, sai ƙarshe menene? An ka fara jarabta su ta fannin da sai kaga gonarka, gonar shinkafa misali, fala ta shinkafa za ka iya samun buhu 100, amma yanzu sai ka dawo kila bai wuce ka samu 20. Banza banza, ba wani lalacewa ta yi ba, a'a, albarka ce Allah ya hidda. Da kana da shardan kinka, kana da kari misali, wanda gashi ga mangoro a zo a kudda, wanda za a iya samun abu mai yawa, amma yanzu sai zaka duka ya lalace, ba a samu, baya da wani albarka. To haka Allah ya fara jarabtar su, sai yunwa ta fara yawa. Yana daga cikin shi kuma daga baya Allah ya ƙara wannan yayi ne ba don komi ba, ya jarabce su da yunwa saboda su gyara, sai suka ki gyarawa. Allah ya jarabce su da ruwan tufan. Ruwan tufan da suka zo, duk wani abu misali yanzu ka shuka uwan mangoro, kana ta renonta, kana ta renon, sai da ta samu shekara 2 cikin ta uku ta fara iya, ko uwan lemu da sauransu, ko banan, sai Allah ya kawo wannan ruwa, duka itatuwan suka kakkare, duka suka lalace. A ga inda za ku samu lemu da yadda za ku samu mangoro da sauransu. Haka kuma Allah ya ƙara jarabtar su da fara, su zo su yi gona, su yi noma, ga hatsi, ga masara, ga shi ya fito, kowa na gani yana birge mutum, sai Allah ya turo fara, ya turo musu fara ga baki ɗaya duka ta canje musu abinci. Haka kuma Allah ya ƙara jarabtar su da ƙeya. Kaga babban mutum Allah ya jarabtai da ƙeya, ƙaiƙai, ka zo wajen kwana ta hana maka kwana. Duk Allah ya jarabci mutanen Fir'auna. Haka kuma Allah ya ƙara jarabtar su da abin da ya shahi jini. Sai kaga mutum ya zo ɗiban ruwa za ya sha, ko ya ɗauko nono gashi zai sha, sai kaga abu ya zama jini, ga jini ciki. Yau duk abin da za ka ci yau kaga jini, kaga bayan da za a yi ka ji sha'awar cin shi ko shan shi. To haka Allah ya ta jarabtar su. To don mi kaga wannan mutane na nan Musa, Allah ya jarabce su da wannan fitina na zamanin shi. To da haka ba don komi ba, saboda fitintinu da kuma saba ma Allah da suke, shi saban Allah bai ka alkhairi. Haka kuma mu ƙara ɗauka Alƙur'ani ya ka mutanen Saba, ƙaumu Saba, Allah ya azurta su da arziki wanda su ba su san yadda ma za su misalta shi ba, musamman arziki na albarkatun gona da sauransu. Kai har tarihi gashi Imam Qatada yana cewa, ya ce kai har ya kai mace za ta ɗauka ɗan fanikin tawagga wanda za su ɗebo mangoro haka ko lemu su sa ciki, wanda mata gari kawa haka. Ya ce to su wannan matan in suka zo ƙarƙashin uwan mangoro kawai za su ajewa, tana ajewa sai dai ta ga kawai tsananin mangoron ya nuna ko lemu ya nuna sosai, sai kaga suna ta faɗuwa cikin fanikin sai ya cika, kawai ta ɗauka Ba ma wai sai ta jawo ta kakkatse shi ba, ko ta tura wani ya hau sama ya ɗebo mata, saboda tsananin ni'imar da suke ci. Amma da ya zamanto su ba su san Allah ke yi ba, ba su gode ma Allah ba, sai suke saba ma Allah. To sai Allah ya jarabce su da wani irin wato bala'i wanda ruwa suka zo duka wannan itatuwan Allah ya share su baki ɗaya, suka zo suka tsinci kansu cikin musiba. Don haka jama'a musulmi, mun ga sabon Allah yana ta yadda arziki cikin ƙasa, yana kawo fitina cikin ƙasa, zaluntar juna yana kawo fitina cikin ƙasa, yana kawo tahiyar da arziki cikin ƙasa. Yau duk kashe-kashen da muke ta gani, wallahi azim, yana da alaƙa da lalata niyyar mu da muke da yawanci duka. In yau kan mu zo sau da yawa sai ka ce a'a hukuma ce, a'a hukuma in ta yi kuskure Allah ne zai kama ta. Kai talaka kai ma in kai kuskure Allah ne zai kama ka. Wanda ya mulki shi kaɗai za sa kabari ne, haka kai ma talaka kai kaɗai Allah zai sa kabarin ka. Allah bai tambaye ka akan shi shugaban ka abin da yi, haka kai shugaba Allah bai tambaye ka abin talaka. In ka zalunce shi dai Allah zai kama ka. Haka kai ma talaka ai kana iya zaluntar shugaba, duka yana iya yiwuwa. Abin da za a yi, kowa ya kyautata niyyar shi, mu dawo kamar yadda muke a da. Sannan sai ɓangare na biyu, hukumar mu tana bayani akan masu amfani da zuwan watan Ramadan saboda tsadanta kaya. Wallahi in har kana so ka ga musulmi na kirki mai tausayi wanda ya kamata a buga misali da shi, to shine yau wanda yake fatauci, wanda ya ga watan Ramadan ya kai ya auna ta alfarmar wannan wata abin da yake sai suwa jikka guda, ya ce yau kai na dawo da wanga abu 150, ba don komai ba saboda alfarmar watan Ramadan, don musulmai su samu sauƙi, don nima ina neman albarka daga Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da babu yi kenan. Wallahi kusan duk ƙasashen da suke gewaye da mu, wallahi sun yi mu kyakkyawan niyya in Ramadan ya kama. In kana Nigerian yau, dan Nijar yau, mutanen mu wani yau bai tashi tsadan ka ga mutum gashi kamili musulmi, kana yi mai kallon musulmi na kirki, yau ya saida maka kilon banana, kilon pomme de terre yau ina jin kila yanzu kila 350 yake ko. To ku bari saboda Allah, radda an ka ce muku an ga wata, ka zo ka tambaya, ba ka samun shi 500. Bara ya kai wajen 750. To wanda mutane kuma sai ka ga sun yi ta yi, tunda talaka bai da wanda zai yi, dole sai ya sayi kin. Ya zo da azumi yana ɗebe maka albarka, yana cewa ku waɗanne irin mutane ne, me za ku samu cikin cutar da mu da za ku yi? Kaga yau mutum ya zaka ya ɗauko kaya ya samu su tsada, an ce to yau an ga watan Shawwal daren sallah, ya lisa kuɗi ga ribar da ya samu, wallahi bayan sati ɗaya ka zo ka same ta duka ta lalace. Saboda ba yawa aka dibi ba, abin da aka dibi shine albarka ake buƙata yau jama'a. Inda yau yawa aka dibi, da yau duk gidan da ka shiga kaga ɗiyan karnu ciki, ga karnu nan kare in ya tashi aihuwa zai aihuwa ɗa da ya kai kusan 12, karya haka take aihuwa. Amma da ya zama to ba albarka ke da su ba, ku musulmi ba wani amfani kuke da su ba, sai Allah ya shaye albarka ciki. Yau ka dubi tunkiya in za ta aihuwa, in an yi sa'a ne a samu iya biyu ta aihu ta waye, ga shekara sau nawa take aihuwa? Karya sau nawa take aihuwa? Ta yi aihuwa. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. To kaga da ya zama to su wayanda dabbobin su muke yankawa, ka samu suna ka yanke rago, in layya ta zo ka yanke rago, in wata walima ta zo ka yanke rago, in kana da manyan baki da kake ji da su rago za ka so ka yanke. Kullum sahiya nan a bakuwar sai an yanke raguna, ɗaruruwan raguna, kuma mu ci mu je kasuwa mu siya nama, ka zo ka hanya kuma raguna ne ake sai suwa, amma su ke karewa. To kaga saboda me? Don albarka da take ci, musulmi yana amfanuwa da ita. To kai yau, kai dan uwa, kai yanzu baka farin cikin yau a ce yau sana'ar da kake yi, a ce Ramadani ya kama, in ma baka rage ba ka bar shi yadda yake da. Jama'a yau yanzu nan in muka tashi, don Allah kowa ya yi bincike ya gani, ka tambayi farashin wani abu. Yau in ka riƙe farashin ka rubuta, ka bari radda an ka ce an ga watan Ramadan ka tambaya nawa yake, ka ga wanda za a yi maka. To dan haka jama'a musulmi, ba wai wanga ke ka arziki ba, inda yana ka arziki da kun jima da yin arziki. Su wayanda suke yin sun jima suna wanga abu kuma sun ki bari. To dan haka mu yi koyi da wasu 'yan kasuwa, duk da wasu mutane na ɗaukar su ba kowa ba ne. Yau akwai wanda yau da ya sa kuɗin shi ya siyo kaya ya kawo cikin ƙasar, sai ka ga ya kare farashi. Amma sai ka ga kuma 'yan kasuwanmu na ta kulla ma mutum sharri. Mu fara tun wajen 2002, ina jin Alhaji wannan marigayi Al-Mustapha ta gabata haka ya fara.
A lokacin shi mata wanda ba taɓa sa leshi ba sai da ta sa. In kana da jikka 3 za ka sayi leshi mace ta sa. Haka kai ma namiji ka sayi shadda mai kyau jikka 5 ka sa. To amma mutane aka yi ta kulla mai sheri, 'yan kasuwanmu suka haɗa kai an ka kulla ma bawo Allah nan sheri, sai da ya koma Kotonu da zama. Yanzu ga wanga mai sunan shi mani, wanga wanda ya shigo yawwa, to ko ne an ce yanzu ba haka wali ake ce mai ko ƙyale wali. To ka duba shi ma yanzu duk kayan da yake kawowa sai ya zama da cewa in ka ɗauki nashi ka auna cikin kasuwa, wallahi nashi na da sauƙi ƙwarai da gaske. Da haka ya fara, ya zo da niyya ta ƙwarai, sai Allah ya ta kamai sauƙin abu. Yanzu ka je wajen shi ka gani. Amma wasu 'yan kasuwa in suna samu yau ƙyale wali na yau Allah ya mai cikawa wajen shi ya lalace in suna samu, saboda a ci amana talaka, a tona ma talaka asiri. Ta yaya za ku yi amfani da wahalar 'yan uwanku musulmi? Ya za ka yi amfani da situation kin ɗan uwanka musulmi saboda yana cikin rashi sai ka ƙara ma abu kuɗi? To shi Allah shi ke sa albarka gaba. To don haka jama'a muna kira ga 'yan kasuwanmu saboda Allah su yi ƙoƙari su tausaya. Yau mu duba wani abokina yanzu yanzu nan, wallahi kayan in zo ba ina cikin mota muna hirar shi, Belgique yake, yake tambaya na menene unwanin khutba, sai nake faɗa mishi. Sai ya ce to su can bara ma Belgique wa kadiba ba ƙasar musulmi ba ce, ya ce su kai ko portable wanga yankunan da suke portable dai wanga ba ma wai abinci ba, ya ce akwai kamfanoni da yawa da suke cewa musulmi in ya zo saye za a rage mai kashi 100 da kashi 25 cikin 100. Portable dai wanga. Mota in ka zo saye ana rage maka kashi 25 zuwa 30 cikin 100. To mu yau ka duba nan ka doka nan da Libya, akwai wanda sun zauna Libya yau, abin da ake sai suwa mil faran yau in ka zo in Ramadan ya kai to 100 ne za a baka. Ƙazzafi sai da ya kai har motoci tsadaddu cikin kwantina ake ɗaukowa a kawo, wanda in Ramadan ya kai to za a kare farashi ta dalilin zuwan watan Ramadan. Ya za a ce ba su samun albarkar watan? To amma mu sai ka ga gashi watan ya kama ana ibada, amma sai ka ga bala'i karuwa ɗaya ke cikin ƙasa, zahi karuwa ɗaya ke, talauci ya ta karuwa saboda babu da tausayi. Saboda shi wanda ya zo sayan nan an ka ƙara mai kuɗi, da a ce shi ne yake wajen wancan da zai yi abin da ya wuce wannan. To sai Allah ya san niyyar mu jama'a, ya san abin da yake cikin zukatanmu. Mu kyautata niyyar mu, mu zama masu kirki, mu zama masu tausayi. Wanga abu ne wanda ya shafi kowa. Wani yau duk aikin da yake da wata Ramadan ya kai ya ƙara tsananta kuɗi, ya ƙara farashi. Jama'a mu yi ƙoƙari mu kiyaye abincin nan da shine ƴan uwanku musulmi su to wanda ba musulmi ba ina ruwan shi da azumi. Wanda suke zuwa su siya abincin nan wajen musulmi ne duka ƴan uwanku. Wani yau yadda kaya suke zo mai tun shekaru 2 da suka wuce har yanzu haka nan ne. Kamfanin da yake ɗaukowa bai ƙara mai ba, amma yanzu kawai ya duba watan Ramadan ya kai ya ƙara kuɗi. Menene amfanin haka? Ina amfanin abun da zaka samu ta dalilin wahalar dan uwanka musulmi? Ka ci mutunci ne, ka wahalar da shi, sannan ka samu wani abu daga gare shi. Don haka jama'a musulmi, mu zama mutane wayanda ƴan uwanmu musulmi za su yi farin ciki da samuwanmu da kasantuwanmu, kuma mu zama waɗanda radda suka rasa mu za su yi baƙin cikin rashin mu. Haka ake so kai musulmi ka zama. Muna fata Allah ya kama muna. Kuma wannan wata da yake nan tahe, Allah Ubangiji ya nuna mana shi cikin koshin lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar mu. Sannan kuma duk wani talauci ko kuma tashin hankali da muke gani, Allah Ubangiji ya raba mu da shi a cikin ƙasar mu. Wannan fitintinu na kashe-kashe da suke faruwa cikin ƙasar mu, Allah Ubangiji ya kare mu. Allah Ubangiji ya ba mu kwanciyar hankali. Sannan kuma jami'an tsaron mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare muna su duk inda suke. Sannan wayannan 'yan ta'adda in suna da rabon shiriya, Allah Ubangiji ya shiryar da su. In kuma ba su da rabon shiriya, Allah kai ne kasan yadda za ka yi da su. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke neman ilimi, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa musu su. 'Yan kasuwa, Allah Ubangiji ya sa musu albarka cikin kasuwancinsu. Haka kuma ɗaliban ilimi, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa musu wannan ilimi, ya ba su mai albarka wanda zai amfani musulmi da musulunci ga baki ɗaya. Ma'aikata kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare su akan makircin masu makirci. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم أسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آذانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا حملنا على الأعناق وبلغت التراقي وقيل من يراق إليك يا ربنا يرد المساق. اللهم يا منزل القرآن، أحينا على القرآن وأمتنا على القرآن وأسعدنا بالقرآن وشرفنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وانفعنا بالقرآن ونورنا بالقرآن وثبتنا على القرآن واحفظنا بما تحفظ به القرآن وأهل القرآن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على